Salamu alaikum. Yanzu wannan kundin kamata na yayi, in kun yi d'accord avec moi, mu sa wani mechanism a sarrafa wannan kundin zuwa nan national, a rubuta shi da yaren Hausa da sauran yarurruka, a raba ma 'yan ƙasa shi, kuma a zamar da 'yan ƙasa, a faɗa musu menene a cikin kundin tsarin ƙasa. Paske an yi kundin tsarin ƙasa c'est bien, kamar da akwai kundin tsarin ƙasa, amma ba talaka duka ya san menene ba a cikin kundin tsarin ƙasa. Yanzu mu aikinmu ne muken social media. Ni in Allah yarda zan yin scanner wannan kundin, zan tura ma expert waɗanda suka san abun da suke yi na yaren Hausa na duniya su fassara shi da Hausa. In Allah ya yarda za mu raba ma kowa shi, duk ɗan ƙasar Nijar ya san incin kanshi, ya san abun da Nijar take ciki. Paske in ba a yi hakan gaba aka bar shi en français kawai, wallahi 'yan Nijar da yawa har duniya ta tashi ba su sanin incin kansu. In kun yi d'accord da ni, ku faɗa mini a comment. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'umma, wannan takardar yana da kyawu ɗan Nijar duka ya mallake ta. In ma baka iya karatun Faransai ba, ka nemi waɗanda sun ka iya karatun Faransai. Shafi ne, shafi ne, shafi ne kusan 50 da wani abu. Amma ni shafin da mun kafi magana a kan shi, da mu da 'yan uwanmu, mu da su ɗan gaske da a sauran al'umma, notamment ɗan uwana ɗan gaske, na justice, justice, justice. Assises nationales, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan zaman, wannan zaman, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa wannan zaman da an kai ya zamto alkhairin sanadiyyar hawa turban Nijar 100%. Duk maganganun da mun ka ta yi na a yi bincike akan Bolloré, a yi bincike akan Uranium Gate, a yi bincike akan jirage da an ka ɓadda na Niger, a yi bincike akan ma'aikata da aka kama babu haƙƙi, ana ganin hauka ce muke yi. Ashe dai manyan mahukuntanmu na Niger su ma wannan abun ne yake damun su, ba mu kaɗai talakawa ba. Allah ya saka mu da des avocats, des magistrats ɗinmu na Niger, des experts, des anciens chercheurs waɗanda suka zamna suka rubuta wannan kundin albarka. Ya Allah, alfarma wannan wata, Allah, duk wanda ya zamna aka rubuta wannan kundin da shi da kyakkyawan niyya, da kyakkyawan niyya a taimaka ma talakawan Nijar, Allah ka sa ya gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ce makomashi. Kuma Allah ya sa wannan kundin a yi aiki da shi tun nan farkon wanga mulkin har ƙarshen darar da Allah zai tada kiyama, a ce wannan kundin da shi za a aiki in Allah ya yarda. Kundin zan sa muku shi nan sama, zan sawa kuma za mu karantawa tare. Ku je ku bincika, ku je ku nemi sabon kundi na tsarin mulkin Nijar. Ba magana Habibullah ba ce, ba magana ɗan gaske ce, ba magana Tous pour le Niger ba ce ba, groupe ɗinmu, no, no. Magana ce wadda manyan ƙasa suka yi. In kun ga dama ku zage su, to in kun ka tashi zagin uwayen nan namu, ku zaga har da waɗanda sun kai rubuta kundin. Wai menene yasa da an ce ai justice a Niger, mutanen maître de jeu sai hankalinku ya tashi? Dan saboda duk cikin kundin nan inda an ka fara samun matsala tun 90, inda an ka fara samun matsala, inda an ka fi yawan matsala cikin mulkin Diori wanga Mamman Usman, an dai ce corruption ne da ayyuka waɗanda ba a biya ma'aikata ba da sauransu. Wannan duka dai yana daga cikin rashawa, yana daga cikin cin amana ƙasa. Amma cikin kundin nan inda avocats da lauyoyin Niger, Allah ya saka musu da alkhairi, inda sun ka fi ƙarfafa magana, inda sun ka fi tsanantawa, inda ka san ko cikin Alkur'ani akwai ayoyin da kake jin dandimhum dimdaman shadida, kuma kana jin wa afu anhum, wa afu anhum, wa afu anhum. To inda sun ka hi dandamawa, sun ka hi ƙarfafawa shine cikin harakar mulkin Septième République. Wa Septième République ɗin nan ba uban Habibu ba ne ba ya mulkin ta. Septième République ɗin nan ba uban ɗan gaske ba ne ya mulkin ta. Muhammadu Issoufou ne da Bazoum suka yi mulkin Septième République entre guillemets. Donc inda aka fi ƙarfafawa, inda aka fi cutan talakan Niger, inda aka fi duka hamdama da babakere, très précisément cikin wannan Septième République ne. Ga takarda nan zan sa muku sai mu karanta tare. Duk wanda ya iya karatun Français ya san kundi, page 6 da page 56, inda aka yi magana mutuwar Bare da matsalar Bolloré da matsalar train, wanda ake cewa Bolloré banza ne ya muna shi, wanda waɗansu daga cikin yaran maître de jeu suke cewa Bolloré banza ne ya muna shi. Cikin page 52 ne zan samu ita. Wagga page 6 Zan yi résumé in ɗan karanto muku abubuwan da an kasa cikin kundin tsarin mulkin Niger, dan saboda gobe in mun hito muna magana akan abun da a cikin kundin ga, ka kowa ya zagi uwa mu, ku zagi waɗanda sun ka rubuta kundin ga. Il faut que ça soit clair. On en a assez insulté nos parents game da waɗanga maganganun da mun kai shekara muna yi, mun kai shekara da shekaru muna yi. To gashi kundin tsarin mulkin Niger ne, ba kundin ubana bane, ba kundin uban ɗan gaske bane. Il faut que ça soit clair. Yanzu gashi na in ka ɗauka sous la septième République, da bakin inda an kai tiret Mahamadou Issoufou 2011-2021, tiret Mahamadou Bazoum 2021-2023, mu je har zuwa ƙasa. Gashi nan, les deux ont mis en place système de gouvernement, de gouvernorat. Gashi nan dai tak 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 har zuwa ƙasa. Duk wanda ke son ya ga wanga kundin, ya je ya karanta, ya nemi waɗanda sun kasan tarihi, waɗanda sun kasan Faransai, su fassara mishi me ake nuhi. In dai duk maganar da ɗan gaske yake yi ba akan wanga abun ba ne ba, a yi ma talakawa justice, a waɗanda aka rihe gidan yari ba da ƙa'ida ba a sake su, sojawa da an ka kashe a yi bincike da sauransu, duka wannan akan wannan abun ne muke magana. Donc s'il vous plaît, yanzu mu dama ba magana muke aka ba, sai mun yi bincike ne, mun te mun samu takardu, mun gani, mun tabbatar da sahihancinsu. Kuma cikin kundin tsarin mulkin Niger ne abun yake, ba magana Habibu bace, ba magana ɗan gaske bace, parce que c'est nous les deux principes problèmes kin tarayya. Da mun ce a justice, sai su ga a muna faɗin a kama maître de jeu ne. Si in yana da gaskiya, dan mine inda da ana cewa a justice mutanen Mamman Usman hankalin su bai tashi? Dan mine inda da ana cewa a justice mutanen muna ce mishi Bazoum, su ma hankalin su bai yawan tashi ba? Haba jama'a, ka kurena ma mutane wayo. Yan Nijar, hankalinmu kar muke ganin kowa. Sahiyar Juma'a mai albarka.
Muna fatan dai kun ga kundin tsarin mulki wanda an kai na Assise Nationale, abubuwan da a cikin shi. Yau abubuwan da a cikin wannan kundin na Assise Nationale da aka yi aka fito, inda mu ne mun ka fito mun ka faɗa ma ƴan Nijar ɓannar da aka yi, suwaye suka yi wannan ɓannar, babu irin ɓacin duniya nan da ba a yi mana. Kenan yanzu yana da kyawu duk ɗan Nijar ya samu wannan kundin ya karanta abin da aka zauna aka tsara cikin Assise Nationale. Ba faɗin ɗan gaske bane abin da an ka tsara, ba faɗin Habibullahi bane da sauran ƴan gwagwarmaya da ake ɓaci dare da rana. Kuma su yake ɓata waɗannan mutanen? Mu da ke magana akan Nijar, ƴan uwanmu talakawa su ne ke kashe mu dare da rana, su ne muna ɓaci irin wanda ma ba a musantar da wanda kuma mu muna yi ne don talakawa, muna yi ne don kwato hakkin talakawa. Sai gashi yau, alhamdulillah, wannan kundi na Assise Nationale da ya fito, gaba ɗaya mutane sun ga abin da a ciki, abin da muka kwashe shekara shekaru muna magana, muna ta Niger babu justice, Niger ba a baka aiki sai dai a ta yi ma parents amis et connaissances, shine aka zaka aka zana cikin wannan kundin. Kina abin da muke so al'ummar Niger, mu san ciwon kanmu, mu tashi tsaye mu samu ƙasa mai ido, mu tashi tsaye duk wasu ma'aikatu na cikin ƙasa mu samu su ido. Yau mun gani ministokan Niger ba sa gudanar da aiki yadda ake so, amma mun gagara mu yi magana mu ce ƴan CNSP kun yi juyin mulki ne don ku ka canji a Niger, ko kun yi juyin mulki ne don ku kawar da Bazoum kawai. Yau cikin minister minister na Niger, in ba saura wakilai da an ka naɗa ba, ba a canza kowa ba. Misali, in baku misali, Premier Minister Ali Lamine Zeine yana ƙoƙari in dan ƙoƙari, amma mi sai da aka samu ƴan siyasa suka yi bloquer shi, saboda duka waɗanda ake waye gare shi, waɗanda ya zo ya tarar ne. To duka sauran ministrukan nan haka nan ne. Kuma wannan laifin ku ne ƴan CNSP, saboda mi? In kun yi ma mutum juyin mulki, mutanen shi kore su za ku yi, kuma da su gefe, ku ɗauko na kusa saboda su bar ku yi aiki. To yau kun yi ma ƴan siyasa juyin mulki, kun ki koran mutanen su, ku kana ku mutane. Yau ku je cikin ministère ministère ta Niger, gaba ɗaya ƴan siyasa ne. Ministrukan kawai ne a foto an canza su, amma sauran ma'aikatan ƴan siyasa ne. Kuma a haka ku dibe su ku yi aiki, ba sa barin ku yi aiki, saboda su ƴan siyasa suke ma aiki, kuma ba wannan ya kawo su ba. Kuma ganin suke taya ne za a yi ma mai gida na, a sauke mai gida na aiki, ni ina saman kujera kenan, mai gida na zan yi ma aiki, duk yanda za a in sato rahotanni na ɓoye in kamai sai na yi shi. Kenan yan uwa yan Niger, mu rinka sa gaskiya a cikin al'amarin mu rinka faɗin gaskiya kuma mu hidda minahici. Yau abubuwan da muke faɗi shekara da shekaru shine wannan Assise Nationale kin ya zo da shi, kuma ƴan Niger gaba ɗaya yawanci sun ga abin da aka rubuta cikin wannan Assise Nationale kin. Kenan abin da muke so, ƴan Niger, ku je ku dibi takardu, ku je ku samu takardu na Assise Nationale kin.
Ya ne za ku yi ku karanta su? In kun iya karantawa, ku san abin da muke faɗi. Babu wanda mun kai ma sharri, babu wanda mun kai ma ƙage. Mun yi magana akan jiragen Nijar da aka sace, akan hanyar jirgin ƙasa da aka yi ba daidai ba, wanda aka ba Bolloré, kamfanin duwan na Nijar, shekara shekaru. Mun yi magana akan aéroport kin Nijar da aka bada jingina shekara 30. Mun yi magana akan Radisson Blu, wanda muke cewa ba ta Nijar ce ba. Mun yi magana akan Mahatma Gandhi, wanda kowa ya sani ɗakin taro na 'yan Nijar ba na 'yan Nijar bane Mahatma Gandhi, haya ce muke yi. Mun yi magana da dama bisa ke ɓannar da aka yi, sojawan mu da aka kashe, abubuwan da aka yi na rashin gaskiya a Nijar, duka mun yi magana. Amma alhamdulillah, gashi na abubuwa duka suna ta wakana, suna ta fitowa, ana cewa ai abin da muke magana a kai shine aka zo aka zana a cikin ƙasa. Kenan kun gani, abu ne wanda mu ci gaban Nijar muke so. In kun ga muna magana akan ƙasar nan, ci gaban ƙasa muke so. Yau babu mai biya na ko dala, in akwai mai biya ta saman TikTok ko waje na yana ɗaukar nauyin abubuwan da nake faɗi, asirin da muke tona ma minahikan Nijar, ya fito ya ce shine mai gidan ɗan gaske. In bai fito ya ce shine mai gidana ba, na bar shi ga Allah, ban yafe mai ba. Ni ban da mai gida. Ina yi ne saboda soyayyar Nijar, ina yi ne dan Nijar, idanun ƴan Nijar su buɗe, su san zaluncin da ake mana, su san zaluncin da ake mana. Yau duk wanda aka ba kujera ta mulki a ƙasa, ƙoƙarin zashi ya zalunci al'umma, ba ƙoƙarin ya yi ma al'umma aiki ba, a'a, ƙoƙari zashi ya ga ya ne zashi ya tara ma kanshi dukiya. To mu kuma wannan abin shine muke so mu yaƙa, ya bar Nijar kwata-kwata. In an baka aiki, ka tsaya kai aiki dan ƙasa, ka tsaya kai muken ƙasa aiki. Kenan ƴan uwa ƴan Nijar, ya kamata wannan kundin tsarin na Assise Nationale ku je ku neme shi. Na raba ma al'umma daidai gwargwado, waɗanda nake lambobin su, na rarraba musu wannan Assise Nationale kin daidai gwargwado, a je a karanta kuma a yi aiki da shi. Dama matsalar Nijar shine a tsara abu mai amfani amma ba a aiki da shi. Shine matsalar Nijar, ba a iya aiki da al'amuran da an ka tsara. An faɗi, an rubuta abu mai kyau, an karanta, amma yanzu za ku gani kashi guda a cikin abu da aka rubuta ba za a yi aiki da shi ba. Mun ga ai shugaban kasa ya fara fitowa halla halla yana ta yan Nijar su yafe su manci. Kenan abu ne yana nuna mana wannan kundin kenan akwai wahala ya aiki da shi. To mu muna buƙatar Nijar canji muke so a yanzu. Duk wanda ya yi ba daidai ba, za a taka mai birki. Ko mun sha kira ga 'yan CNSP cewa ku yi écarter Muhammadu Isu, maida shi gefe. Mun san cikin gidan gwamnati yake, ku kore shi, dan wannan mutumin fitina ne ga Nijar. In ba ku kore shi ba, 'yan CNSP, rana tsaka shi zai bata muku mulki. Faduwar mulkin CNSP mun sani Muhammad Isu shi zai kada muku mulki muddin ba ku ɗauki mataki a kan shi ba. Wannan minahiki ya ɓata mulkin mutane da yawa. Shi ya ɓata mulkin Muhammad Usman yanda ake cewa. Shi ya ɗunguza Salihu Jibo, ya yi ma Tandja kudeta. Shi ya zaka ya ɓata mulkin Bazoum. Mulkin mutane uku ya ɓata, kuma mulkin ku ƴan CNSP ya ɗauko hanyar ɓata shi. Wannan tsohon da kuke gani ba tsohon kirki bane, ba tsohon arziki bane. In kana neman wanda ke kiyayya da ƴan Niger, to Muhammad Isu ne. In kana neman wanda ke kiyayya da ƴan Niger, Muhammad Isu ne. Amma mutane ba su a ce Muhammad Isu yana kiyayya da ƴan Niger. Mun sani da Salihu Jibo ya cuci Niger, tunda shi yayi ma Tandja kudeta har ya kama Muhammad Isu. Mun san da wannan. Amma Muhammad Isu mulkin mutum uku ya ɓata. Mutum uku ya ɓata ma mulki. Ya ɓata Muhammad Usman mulki, ya ɓata ma Tandja mulki, ya zo ya ɓata ma Bazoum mulki. To ga mutane na fudu, ƴan CNSP, in ba ku yi hattara, Muhammad Isu zai ɓata muku mulki. Mu mun faɗi. Kun san mu ba mu tsoron take, duk abin da za a yi, a je a dawo, za a dawo a ce ai su ɗan gaske sun faɗi. Amma kakin a ce mun faɗi, ya kamata a aikata. Ku yi taka ɗanɗan, ku yi écarter Muhammad Isu gehe dan Allah. Ba shi ya halicci Nijar ba, shi ya halicci 'yan Nijar ba. To dan Allah, ya yi shekarar shi 10 ya shafa ma Nijar lafiya, shine bukatar mu. Ya hidda hannun shi cikin mulkin Nijar, duk mutanen shi kuma a sa musu ido su hidda hannun su cikin mulkin Nijar, ba mu bukatar su. Muna fatan 'yan Nijar za ku yi mana partage cikin wannan bidiyo, kuma mutane su je su samu Assise Nationale su karanta abin da an ka tsara, kuma mu matsa mahukuntan mu su yi aiki da abin da an ka tsara. Muna